Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar. Shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar Tchiani ya fitar da wani zazzafan gargaɗi ga dukkanin waɗanda suka san sun ci wasu kuɗaɗe na almundahana wanda ya yi shuɗe a gwamnatin da ta gabata, su kasance a cikin shiri, domin kuwa dole sai ya ɗau mataki a kansu. Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigowarka, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Masu sauraro, ku ci gyara zama, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar ya fitar da wata sanarwa wadda ke cike da gargaɗi, yayin da yake gargaɗar dukkanin wani wanda ya san ya ci kuɗi a gwamnatin da ta gabata, wato gwamnatin Muhammad Bazoum, to ya kasance cikin shiri, domin kuwa hukunci yana nan yana jiransa. Shugaban sojin ya ƙara da cewa dukkanin wani wanda ya san ya ci kuɗi na almundahana tun daga farkon mulkin Muhammad Bazoum har zuwa lokacin da suka hamɓarar da shi a shekarar da ta gabata, to ya kasance cikin shiri, domin kuwa zai fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Kawo yanzu dai shugaban mulkin sojin ƙasar Nijar ɗin Tchiani ya kama mutane da dama waɗanda suka ci kuɗaɗen almundahana a ƙasar, yayin da hakan ya fara tada tarzoma a cikin ƙasar ta Nijar. A yanzu dai ya kama mutane kimanin mutum 15 waɗanda suka ci kuɗaɗe a cikin gwamnatin da ta gabata, yayin da yake ƙara bincike akan dukkanin wasu waɗanda suka ci kuɗaɗen al'umma a gwamnatin da ta gabata ta Muhammad Bazoum. Ya sanar da cewar yana haka ne duk don al'ummar ƙasar, domin kuwa yana so ya karɓo duk dukiyoyin da aka ƙwace musu aka je aka ɓoye a wasu sassan ƙasashen duniya. Sai dai ta wani ɓangaren kuma mutanen ƙasar sun ce sun dawo daga rakiyarsa, domin kuwa a yanzu suna cikin tsaka mai wuya da wahala ta abincin da za su ci, yayin da suke tunanin cewar har gwara mulkin da ya gabata ma akan wannan ɗin. A halin da ake ciki dai yanzu ƙasar Nijar na fuskantar matsananciyar yunwa da wahala, yayin da mutane da dama ke kokawa suke cewa sun yi tunanin mulkin sojin zai kasance ci gaba a gare su fiye da mulkin dimokuraɗiyya. Amma sai dai sai yanzu suka fahimci ba haka ba ne, sakamakon suna tsaka mai wuya a yadda mutanen ƙasar ke shaidarwa. Sai dai kuma ta ɓangaren sojin da suke mulki a ƙasar sun ce wannan abu dai dole zai fuskanci ƙalubale, saboda a yanzu dole mutane za su fuskanci ƙalubale na wahala da yunwa, amma kuma jin daɗin nasu yana nan ba da jimawa ba, domin kuwa yanzu ne suke fafutuka don ganin sun sa al'ummar ƙasar sun yi farin ciki da mulkin nasu. Wannan ƙorafi da 'yan ƙasar Nijar suke yi ya yi daidai da ƙorafin da yake fitowa daga ƙasashen da ake mulkin soji, musamman irin su ƙasar Mali da Burkina Faso. Su ma suna irin wannan ƙorafin, amma kuma ƙungiyar AES sun zauna kan wannan batu, domin kuwa sun ce za su nemo mafita nan ba da daɗewa ba akan al'ummar ƙasar tasu. Kada dai ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Idan wannan shine farkon shigo ka wannan tasha, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.